كيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.
Haɗa mace da namiji a ce hajiya je ke miki, kuma a duwawunta zai mata, wannan ba daidai ba ne, kuskure ne wannan. Sannan kuma a nan nake jan hankalin iyaye maza, iyaye maza, iyaye maza. Wallahi Allah sai ya kama ku da kuke tura 'ya'yanku suna karatun boko, ba kwa sa suna karatun lafiya. Ni a fatawata, in har mutum zai tura 'yarsa mace ta je ta yi karatu, ba karatun da ya fi dacewa irin ya tura ta ko ta zama likita, ko ta zama nursing, ko ta zama midwifery. Wallahi abin da ya fi dacewa kawai wai sai ga an tura yarinya mace wai tana karatu a jami'a, wai tana karanta PhD, PhD double major. Me zaki tsalle tsallen banza, me zaki da shi? Ko ka je wai mace ta karanta wai accounting, me zaki? Ni wallahi aikin banki nake sha'awa. Banzan bazara, karan kada miya. Wai ita banki. Ga inda matan kirki za su zo su yi aiki, ku taimaki mutane. Yanzu wata yarinya ce, karamar yarinya, ta zama ƙwararren likita a Facebook. Wallahi in kun ga taimakon da take wa mutane, zuwa take tana bayanai akan abubuwa da ya shafi mata, mutum 100,000 nawa suke binta. Ta yi ilimi, ta waye, da hijabinta da kulawa da jikinta, tana bayani akan abin da ya shafi lafiyar mata da larurar mata. Amma ke je kin karanta wai accounting, ko kin je kin karanta wa agriculture, gona zaki? Wannan ba daidai bane ba. So ku tura 'ya'yanku su yi karatu na likitanci, wannan yana da kyau. Kuma ni ina bayar da shawara, musamman malamai a ƙasar nan ya kamata su buga misali akan 'ya'yansu. In za mu zo muna ba da fatawa haramun ne, haramun ne, haramun ne, ya kamata mu tura 'ya'yanmu su yi karatun bokon nan, su yi karatun likitancin nan. Kaga kana da 'ya musulma likita, alal akalli ka rage yawan cin mutuncin mata musulmi da ake asibitoci. To amma ba a yi. So ya kamata a kiyaye. Yanzu ni da nake muku wa'azi, matata ta yi karatu a nan makarantar, ban san sau ɗari nawa na shigo nan aka yi ta sani da gemu na da wa'azina, na yi ta goyo mace ina kawo ta tana karatu a nan. Wallahi nake gaya muku, ta yi kuma ta cinye jarabawa. Kuma yanzu haka ina da 'yata da na sama mata admission, za ta zama likita, za ta yi karatu kuma a dole dole. Ta haddace Qur'ani, tana hadda Buhari da Muslim. Na ce Qur'ani da Buhari da Muslim wannan namu ne na gida na da'awa, wancan kuma ina so ki je ki, ko na mutu ina da sadakar jariya, sadakatul jariya, ki je in ga kina allura wa mata, kina karban haihuwa. A haka na gina ta, kuma ina alfahari da wannan, in ga ina da ɗa likita ko 'ya'ya likitoci. Bai kamata mu zauna muna barin wannan, muna ganin wulakanci da tozarta ba. So ku da Allah muku wannan arziki, ku riƙe wannan hannun sana'a hannu bibbiyu, ku taimaki kanku. Kuma ina ba da shawara, lalle ne ku rinka auren mazan da za su bar ku ku yi aiki, dan karatun ku na aiki ne. Wala ka yi haƙuri ba. Ko gani ko? Ko gani ko? Ana kulle kulle a nan kenan. Yanzu ku tsorara tsakani da Allah, tsakani da Allah. Yanzu wannan karatu mai wahala da kashe kuɗi da kashe lokaci da hana kai bacci da waye-waye da sauransu. A saurara, a saurara. Yanzu dan Allah, mace ta zo ta yi wannan karatu ta gama, kawai sai ta je ta auri wani wanda zai je in ninki mai certificate din ya ce shiga kicin. A'a, wallahi the aim is defeated. Kuma ku sharrin ku, ku kuma likitoci maza ba kwa auren, ba kwa sun kawo kuka haka ne wani sai ka ga mutum yana aikin likitanci ko likita ne, sai ce Allah ya sauke aure likita. Ai kamata yi ku rinka auren junan ku, je can ku karata, wallahi tallahi. Amma sai mutum ya ce a ni yaushe zan zo aure ta ƙarfe 3, a ce wai tana night, shi baya bari matarsa bata ƙarfe 3 ba ka ɗaukar ta ka raka ta, ka je ka jira ta. Wallahi malam, hidima ne wa addini. So ina kira ga iyaye, ku sa 'ya'yanku su yi karatun likitanci don su yi wa musulunci aiki. Wallahi yarinya ɗaya mace likita musulma za ta iya yi wa addinin musulunci wato hidimar da ɗan shekara 80 bai wa musulunci ba.
Kuma ina ba ku shawara ku yi karatun nan da gaske, kuma duk wanda ya zo neman ki da zance yana fara ki ce to fa ke ma'aikaciyar lafiya ne, kuma kin yi karatun nan ne dan ki yi wa addini hidima. Haka za ki makale da addini, kar ki ce dan neman kuɗi, ki ce kina so ki dan samu asibiti da za ki rinka zuwa kina practicing. Gaskiya ne, saboda mu Hausa Fulani akwai masu dakilewar ƙwaƙwalwa da toshewarta. Sai mutum ya je auri yarinya likita, medical doctor, sai ya zo ya ajiye ta a gida, ni ba za a aiki ba. A'a, ka ba ta hijabi, ka ba ta niƙabi, ka yi mata tarbiyya ta kamewa da riƙon amana, ka tura ta je ta aiki ta taimaki mutane. Malam, sai ka auri biyu ko ka auri uku, wacce tana fita, wannan kuma tana gida. Ba shi kenan ba?